Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon mu za ya muku bayani ne akan yadda zaka bibiyi matarka ko ɗanka ko kuma wani naka wanda ka isa da shi domin kula da tarbiyyarsu insha Allah. Sannan da Allah muna roƙo ga duk wanda bai muna subscribe, idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata jar kalma an rubuta subscribe, da Allah ya daure ya danna ta. Yana danna ta zai ga alamun ƙararrawa ya bayyana, ya danna ƙararrawar domin daga mun saki sababbin bidiyo ka su ringi zuwa gare shi kai tsaye. Sannan kuma muna roƙon idan bidiyon ya burge ka, da Allah ka daure ka danna mana like. Da farko dai abin da za ka yi, za ka karɓi wayan matar taka ko ɗanka ko kuma wani naka ɗin wanda ka isa da shi, ka nemo wannan application ga hanan Zelspy. Kana nemo shi za ka yi download ɗin shi. To da ke wannan application babu shi a Play Store, insha Allah za mu aje muku link ɗin shi a description ɗinmu, da kun shiga zai kai ku kai tsaye cikin Google Chrome ɗinku, ku yi download ɗin shi, ku bi ku yi yanda kuka ga mun nuna muku insha Allah. A sannan da Allah kuma ga duk wanda bai fahimta ba ya yi mana bayani a comment, insha Allah za mu gaya mai yanda zai yi ya yi download ɗin shi ko kuma ya abun nan. To da farko kana an san wayar ɗan naka, sai ka yi download ɗin wannan application a wayar tashi. Kana yin downloading ɗin shi zaka ga fuska application ɗin kamar haka. Kana zuwa abin nan sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zaka ɗan jira yayi loading ya buɗe maka. Yana buɗe maka sai ka zo ka danna yes agree ɗin nan gashi nan. Kana danna yes agree sai ka danna accept continue. Kana danna sai ka zo ka sa email ɗinka, ka sa password ɗinka, ka kuma ka sa confirm password ɗinka. Amma password ɗin da zaka sa ba wai na email ɗin zaka sa ba, zaka sa password ɗinka wanda ba za ka manta ba na daban, wanda kuma ka san shi ba zai gane password ɗin ba ka sa. Kana zuwa sai ka sa, misali bari mu sa email ɗinmu. Muna sa email kamar haka, za mu zo mu danna mu sa password. Muna danna password kamar haka sai mu danna register. Muna danna register zai buɗe mana fuska kamar haka. Yana buɗe mana fuska kamar haka, da farko abin da za ka yi sai ka zo ka taɓa wannan, za ka gan shi on. Kana zuwa za ka gan shi off. Kana ganin shi off za ka zo ka taɓa shi ya koma on. Yana komawa on za ka ga kai tsaye zai kawo ka nan, sai ka danna activating this device, kawai sai ka danna shi. Yawa kana taɓa shi za ka zo ka danna accept. Kana danna accept kai tsaye za ka ga gashi ya koma on. Yana koma on za ka ga nan gashi na sun ce WhatsApp chatting log. To duk bayanan shi na WhatsApp idan kana so za su ringa kawo maka, kana ganin chatting da yake yi da kuma hotunan da yake azawa da duk komi da yake yi a WhatsApp ɗin shi za su ringa turo maka su kana gani. Sannan nan calling log, sannan duk kiran da ya yi za su na kawo ma shi da wa da wa ya kira, wace lamba da wace lamba ya kira. Wannan na uku ɗin shi kuma duk kiran da ya yi za su kawo ma muryar kiran, za ka saurara ka ji me ya faɗi da me ya ce da me ya ce. Wannan na biyar za su turo maka duk saƙonnin da ake turowa kan wayar shi idan kana buƙata. Na shidda shi kuma za su dinga turo maka duk bayanan shi na email da sauransu da kuma da kuma nasu. Na shidda kuma za su turo maka duk lambobin da suke cikin wayar shi, kaga da lambawa da wa da wa da wa da wa yaron ka yake mu'amala. Na shida za su turo ma location inda yake da sauransu da kuma da kuma. Na bakwai ga su nan dai har zuwa browser history, hatta browsing da yake yi da kuma inda yake shiga, wani wace browser yake shiga da menene da menene, duka za su turo maka bayanai insha Allah. Da farko abin da za ka yi, za ka zo duk bayanan da kake buƙatar ka jiya, idan kana so ka ga WhatsApp chat ɗin shi za ka taɓa nan gurin ya koma off, ya koma on. Kana taɓa shi idan kana so su turo maka a duk kiran da ya yi da wa da wa ya kira, za ka danna wannan su zama on. Misali ka taɓa shi, kana taɓa shi zai koma on. Yana koma on za su ringi turo ma bayanan kiran shi gaba ɗaya. Nan kuma call recording, shi kuma sai ka taɓa nan gurin ya zama on. Ga nan voice recording, kana taɓa shi duk bayanan kiran da ya yi da komi da komi za su ringi turo maka su kai tsaye ba tare da abin nan ba, da murya shi da abin da yake cewa gaba ɗaya za su turo maka. Sai na gaba shi kuma idan ka kunna shi duk saƙon da zai zo kan wayar shi za ka gani, za su turo maka da wa da wa turo mai saƙo, wace magana da wace magana aka turo mai, sai ka kunna shi ya zama on. Misali duk waɗanda ka kunna sun zama on, duk abin da kake buƙata baki abin da kake buƙata sai ka kunna shi ya zama on. Yana zama on za ka zo nan wannan na sama mai bi ma abin nan, za ka rubuta set time interval, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi kai tsaye za su tambaye ka duk bayan awa 2 kake so a turo maka labarai kan shi, ko duk bayan awa 4, ko kuma duk bayan awa 6, ko kuma duk bayan awa 8, ko kuma duk bayan awa 12, ko kuma bayan kwana ɗaya, ko kuma bayan sati ɗaya, ko kuma bayan wata ɗaya. To sai ka zaɓi duk abin da kake so. Misali sai mu ce duk bayan awa 2 muna so a turo mana labarai akan shi, sai mu taɓa na farkon nan. Muna taɓa shi za mu zo nan Za mu zo nan, gashi nan mun tsaye da saitin, duk bayan awa 2 za su turo mana bayanan inda yake da kuma bayanan chatting ɗin shi da kuma bayanan duk abin da aka turo mai ga waya. Sai abu na gaba wanda yake shine na ƙarshe, za ka ɓoye application yadda ba zai san kana bibiyar shi ba insha Allahu. Sai ka zo nan hide application ɗin nan, sai ka taɓa. Kana taɓa shi, za su ce maka ka sa wasu lambobi guda huɗu waɗanda yake idan ka buƙaci ganin application ɗin sai ka kira waɗannan lambobin. Sai ka zo ka danna yes. Kana danna yes, za su ce ka sa waɗannan lambobi guda huɗu. Misali, tun da gwadawa za mu yi, bari mu sa 2222. Kuma lambobin ya kasance idan ka sa lambobin ya kasance ba zai gane waɗannan lambobin ba. Sai ka danna saving. Kana danna saving, kai tsaye zaka ga application ɗin ya ɓata. Ka gani, babu application ɗin, babu shi, babu shi kwata-kwata, babu shi, ba alamun shi. Duk yanda ya duba wayar shi, duk yanda ya kai ga bincike ga wayar shi, ba zai ga wannan application ɗin balle ya san kana bibiyar shi. Da haka za ka yi ka bibiyi wayar ɗanka insha Allahu. Sannan kuma duk lokacin bayan awa 2 da muka sa, za yana bibiyar, za yana turo muna duk bayanai a kan shi, ina yake, wane gari yake, ina ya tashi zuwa ina yake, kaza kaza, da kuma kiran shi da kuma saƙon messenger ɗin shi da kuma chatting ɗin shi, duka za a ringi turo maka, kana gani, kana ganin bayanai inda ɗanka yake insha Allah.